Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانهر إن شانئك هو الأبتر. Ubangiji yana gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, yana ce masa inna mu ne in ji Allah, wato nunul azamati. Allah yake magana yana ce mu ne saboda girmansa, ba nunul jam'i ba ne. Inna mu ne a tsena kalkausar, muka ba ka alkausara. Alkausara wani tafki ne Allah ya bai wa annabi sallallahu alaihi wa sallam a lahira, wanda jama'ar sa za su sha wannan ruwa na alkausara, Allah ya shayar da mu. Kuma nan kausar har yanzu alheri mai yawa shine kausar. Allah ya ba annabi sallallahu alaihi wa sallam alherai masu yawa, ya tara masa duk abin da ya ba wa annaba ya tattara ya bashi. A lokacin da aka kissanto mana kissoshin annabawa cikin suratul an'ami, da aka gama sai aka ce maka fabihude, aka ce masa fabihudehu muqtadi, mun tara maka dukkan shari'o'in annabawa da mujizozin annabawa da asiran annabawa da hasken annabawa, duk mun tara maka sallallahu alaihi wasallam. Sannan bayan haka da manzon Allah ya zama shine khatimun nubuwati, ya cika annabci, to sai aka sake bashi waliyai waɗanda suke masu ci gaba da ayyukansa har tashin duniya, masu ɗariƙu su ma 313, kamar yadda annabawan da suke da shari'a su ma 313. Allah ya bashi alheri mai yawa, shine mai ceton dukkan kowa. In an je lahira ceto zai gagari dukkan annabawa, sai an zo wajensa ya ce ana laha, ana laha, ana laha, sallallahu alaihi wasallam. Fasalli li rabbika wanhar. Tunda Allah ya maka wannan babban alheri, abinda za ka yi, kai wa Allah sallah ta godiya, wanhar ka soke taguwa in sallan idin lahiya ne. Wannan sura a Makka take, lokacin babu sallan layya, amma shi Allah da farko da ƙarshe da gaba da baya duk ɗaya ne a wurinsa, yana ba shi labarin abin da zai faru gaba. Inna shani aka maƙiyinka ya Rasulallah huwa al-abtar, maƙiyin manzon Allah shine Allah ya yanke albarka, Allah ya yanke masa albarka, ya yanke masa baya. Duk maƙiyin annabi baya da albarka, duk maƙiyin annabi Allah ya yanke masa baya. Wannan taro da kuka gani yau dai Ya ishe ku izina, ya ishe ku wa'azi, taro ne na masoya Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam, wanda suke ganin girmansa, wanda suke ganin sun fi son sa akan rayuwarsu. Masoya Annabi ne suka taru a nan, ba wanda ya aika musu da kuɗin mota, ba wanda ya ba su masauki, sun zo ne don saboda girman Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda a riƙe Annabi, a riƙe Annabi, a riƙe soyayyar Annabi. Duk wani abun da zai raba ka da soyayyar Annabi, ka rabu da abin. Inna shani aka maki ka ya Rasulullah huwa al-abtar, shine mai yankakken baya.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. A lokacin da kafiran Makka suka ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam su daidaita da shi da su about ya daina zagin dodanninsu, ya daina faɗin maganganun da yake cewa in an mutu za a tashi, su kuma za su daidaita da shi su girmama Allah Ubangijinsa. Shi ne Allah ya ba shi umarni ya ce, kul, ka gaya wa kafurai, ka ce musu ya ayyuhal kafirun, ya ku waɗannan kafurai, la abudu ma ta'budun, ni ba zan bautawa abun banza da kuke bauta masa ba wani Allah. Kace ka gaya musu ba za ka bauta wa wani Allah ba, la abudu ma ta'budun wala antum abiduna ma abud. Na sani ku kuma ba za ku bauta wa wanda nake bautawa ba wanda yake shine Allah. Wala antum abiduna ma abud wala ana abidun ma abattum, ni ko ba zan bauta wanda kuke bauta na dodo ba. Wala antum abiduna ma abud, ko kuma ba za ku bauta wanda nake bautawa ba. Lakum dinukum waliya din, ku riƙe naku addini na tsafi, ni ina riƙe da addini na na Allah, ina riƙe da addini na na Allah. Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun, la a'budu ma ta'budun. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. Wannan shine hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake fassarawa. Annabi yana cewa man qala ya kafiru faqad ba'a biha ahaduhuma. Duk musulmin da ya faɗa musulmi dan uwansa kafiri, take ɗayansu ya zama kafiri. Wannan suran ne wannan hadisan suke fassarawa. Misali yanzu idan mutum ya zo nan ya hango mu wanda ba shi da ra'ayinmu, in ya ce mana yau kafirai suna taro ne a stadium, sai mu ce mu ba kafirai ba ne, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Sai ce to la abudu ma ta'budun, to ni dai ba na bautawa wanda kuke bauta masa. Sai mu ce masa ai wanda muke bauta masa shine Allahu akbar. La abudu ma ta'budun wala antum abiduna ma abud. Na tabbata ku ko ba za ku bauta wanda nake bautawa. Sai mu ce masa in dai ba Allah ne ba, ai ba mu san shi balle mu bauta masa. Wala antum abiduna ma abud wala ana abidun, ina ga muku ko ba zan bauta wanda kuke bautawa ba. Lakum dinukum waliya dini, ku ri addinin ku, ni na riƙe nawa. Kaga kenan idan mutum ya ce mu mu riƙe addinin mu, shi ya riƙe nasa, kaga addini ya rabu kenan.
بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا.
بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. Ubangiji yana ba manzon Allah labari da sahabbai lokacin komawa lahira ya yi, domin lokacin da aka lissafa surori suka 63 sai aka iza ja'a, iza ja'a kal munafiquna kenan, iza ja'a ajaluha. Sai yanzu ko lokacin tafiya yayi, bayan manzo Allah ya hajin bankwana ya dawo, aka saukar da wannan sura tana ba da wannan labari, idza jaa nasrullahi, idan dai nasara ta ƙarshe ta zo, domin nasara iri uku ce, akwai nasrun qarib, akwai nasrun mubin, akwai nasrullahi. Nasrun qarib shine wanda aka saukar lokacin Hudaybiya, lokacin da aka dawo daga Hudaybiya ba a samu shiga Makka ba, aka yi masa alƙawari nasrun min Allah wa fathun qarib wa bashiril mu'minin. Sannan da aka samu fathu Makkata sai aka ce inna fatahna laka fathan mubina yaghfir laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdika siratan mustaqima wa yansuraka Allahu nasran aziza. Wannan shine fatahu na biyu. A fatahu na uku na ƙarshe shine lokacin tafiyar manzon Allah ya yi kenan, aka saukar da wannan sura tana cewa idza jaa nasrullahi, in dai nasara Allah ta zo, wal fathu, aka samu fatahi, mutane suna zuwa gari da gari suna musulunta, gari da gari da ana neman su har ana jihadi ana yaƙi, yanzu ko su da kansu suke kawo kansu. In ka ga ta faru, jama'a suna zuwa, jama'a jama'a ko ina, mutanen gari kaza sun zo musulunta, mutanen gari kaza sun zo musulunta, mutanen gari kaza sun zo. In ka ga haka, wa ra'aita an-nas yadkhuluna fi afwajan fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu, kai ta tasbihi kana godiyar Ubangijinka, kana yin istighfari, domin an ce masa wa bud rabbaka hatta yatiyaka al-yaqin, ka bauta Ubangijinka har lokacin da mutuwa ta zo. To kin in dai aka ga haka din, to abun a lokacin tafiya din yayi kenan. Wastaghfirhu innahu kana tawwaba. A maganar istighfari, Allah yana bin manzon Allah da yin istighfari kullum, gashi har ƙarshen kwanakin sa yana ce masa wastaghfirhu. Istighfari kayan annabawa ne, kayan sahabbai ne, kayan bayin Allah ne, kayan waliyai ne. Duk wanda yake so ya riski darajar bayin Allah ya yawanta istighfari, ya yawanta salatin annabi, ya yawanta la ilaha illallah. Kamar yadda kullum muna sallah muna ce ihdinas siratal mustaqima siratal ladzina an'amta alaihim, Allah ka shiryar da mu hanya madaidaiciya, hanyar waɗanda kai musu ni'ima, minan nabiyina was siddiqina was shuhada was salihin. Dukkan suna istighfari. Istighfari maganin zunubi ne, amma annabi da yake baya da zunubi, istighfari yana da fa'idodi fiye da abu 20 Allah ya lissafa a Qur'ani, saboda su ne annabi yake istighfari, kaman cewa wa tubu ila jami'an ayyuhal mu'minuna, ya ku mu ne gabaki ɗaya na gayyace ku zo ku tuba mini.
To in an kira mu ne gaba ɗaya, annabi shine a gaba, saboda haka yake istighfari. Innahu, shi Allah, kana haka yake, tawwaban, mai karɓan tuban bayinsa ne. Manzo Allah bai taɓa yin laifi ba, baya iyawa, Allah bai halice don yayi laifi ba, amma ya Allah ya hore shi ya ta istighfari domin mu koyi da shi. A cikin hadisin Muslim, riwayan Agharul Muzani, manzo Allah na cewa: ya ayyuhan nasu istaghfirullah thumma tubu ilayhi wa inni la astaghfirullah fil yawmi mi'ata marra. Ya mutane, kada ku sake da istighfari, ni ɗin nan ma da mana zunubi na kan istighfari 100 kullum, sallallahu alaihi wa sallam. Saboda ka riƙe istighfari. Istighfari, wata rana waɗansu mutane sun zo fadan Sayyidina Hassan. Ɗaya ce, abin da ya dame na zo wurinka ka bani fa'ida, zunubai sun mini yawa, me zan yi? Hassan ya ce ka je kai ta istighfari. Ya tayi, sai wani ya zo ya ce, ni ko abin da ya dame ni, garinmu ba a samun ruwa, ruwan sama ya ɗauke, ka ba wanda za mu je mu roƙi Allah, Allah ba mu ruwa. Ya ce ka je ka tare mutanen ka ku yi istighfari. A shi ya tafi, da ya tafi kuma sai wani ya zo ya ce, ni kuwa na sha fatauci, na sha fatauci, har yanzu ba samu kuɗi ba, ka bani addu'a roƙi Allah, Allah ya bani kuɗi. Ya ce ka je ka yi ta istighfari. Da ya tafi, wani kuma ya zo ya ce, ni kuma abin da ya dame ni, na auri ‘yan mata, na auri masu goyo don na haihu, ban samu haihuwa ba, ka bani abin da zai roƙi Allah in samu haihuwa. Ya ce ka je ka yi ta istighfari. Wani kuma sai ya zo sai ya ce, mu kuma a ƙorama muke shan ruwa ta ƙafe, ka ba mu abin da za mu roƙi Allah ruwanmu ya dawo. Ya ce ku je ku yi ta istighfari. Wani kuma ya ce, gonakinmu suna neman lalacewa saboda tsutsa ko saboda wani abu, ka ba mu roƙon Allah da za mu yi, Allah ya yi mana bala'i a gonakinmu. Ya ce ku je ku yi ta istighfari. Da suka tafi, sai almajiran Hassan suka ce masa, mai gida, mutane sun zo daban-daban da ciwon su daban-daban, kawo su magani ɗaya, ya aka yi? Gaci ai haka yake a Qur'ani: fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Mai zunubi ya samu. Yursilu sama alaikum midrara, mai neman ruwan sama ya samu. Wa yumdidukum bi amwali, mai neman kuɗi ya samu. Wa banina, mai neman yaya ya samu. Wa yaj'al lakum jannatin, mai neman gyaran amfanin gona ya samu. Wa yaj'al lakum anhara, mai neman ruwa a ƙorama ya samu. A riƙe istighfari da kyau, a riƙe istighfari da kyau.
بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب وتب، ما أغنى عنه ماله وما كسب، سيصلى نارا ذات لهب، وامرأته حمالة الحطب، في جيدها حبل من مسد.
تبت يدا أبي لهب وتب، ما أغنى عنه ماله وما كسب، سيصلى نارا ذات لهب، وامرأته حمالة الحطب، في جيدها حبل من مسد. Lokacin da aka umarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wa'azin farko, da aka ce wa anzir ashirataka laqrabin, ka fara wa'azi wa danginka makusata, sai ya je ya hau Safa ya kira danginsa makusata: ya Banu Hashim, ya Banu Abdul Muttalib, ya bani Abd Manafin. Ya kira su ɗaya ɗaya, sai suka yi ta taruwa suna ce Muhammadu ne yake kira yana kansa, Muhammadu ne yake kira yana kansa ba. Da aka zo aka taru, sai ya ce, yanzu in na ba ku labarin ga yaƙi ya tinkaro mu garin nan, za ku gaskata ni? Suka ce, ai tun da kake shekarar ka 40 baka taɓa yin ƙarya ba, kowa ya san ka Muhammadu Amin, amintacce ne, baka ƙarya, saboda haka duk labarin da ka ba mu za mu yarda da shi. Eh to ni ɗin nan Allah ya aiko ni in zo in muku gargaɗi, in kun yarda da magana ta za ku mutu ku tashi ku shiga aljanna, in ba ku yarda ba Allah zai tashe ku ya ƙona ku a wuta. To a ciki akwai ɗan uwan babansa shine Abu Lahab. Sai ya daga hannu ya nuna wajensa, ya faɗi mummunan magana ce tabban laka alihaza da autana, wai halaka ta tabbata gare ka, saboda wannan ne ka kira mu, mu ne za a ba mu tsoro da yaƙi, muna da dukiya, muna da samari sojoji, shi da za a ba mu tsoro da yaƙi. To dama sha'anin Allah da annabi, idan aka yi annabi bakar magana, annabi ba ya tanka, Allah ne yake rama masa. Kuma saboda koya mana ladabi, kul ya an ce kul ya ayyuhal kafirun, ya an faɗi kul, kul huwallahu ahad an faɗi kul, kul a'udhu bi rabbil falaq an faɗi kul, kul a'udhu bi rabbin nas an faɗi kul. Amma wannan da yake zagi ne za a yi wa dattijo wanda yake kuma dangin babansa ne, baffansa ne, ba za a ce masa kul tabbar yada ba, ba zai sa shi ya zagi dan uwan babansa ba, sai dai shi ya faɗa da kansa. Bai ce kul ba, ce tabbat yada abi lahabin wa tabba. Yada abi lahabin, hannayen Abu Lahabi guda biyun nan tabbar sun halaka, shi ma kansa Abu Lahabin ya halaka. Ma gani anhu maluhu wa ma kasaba, wato dukiyarsa da yake tinƙaho da ita ɗin nan ba za ta wadatar da shi ga barin shiga wuta ba, haka kuma ƴaƴansa da ya kasabin nan nasu ba za su wadatar da barin shiga wuta ba. Sayasla naran zata lahab, da sannu zai shiga wuta ma'abuciyar zaɓarɓaka, naran zata lahab. Ba shi kadai ba, wa imra'atu hammalatul hatab, haka matarsa Ummu Jamil ita ma mai ɗaukan kayan itace ɗin nan, wato takan sa manzo Allah itace da kiraruwa ƙofar gidansa don sharri, to ita ma za ta shiga wuta. Fi jidiha, in ba ku santa ba ku riƙa lura, akwai igiyar kaba a wuyanta, ita Ummu Jamilin hammalatul hatab din, min masadin, akwai igiya na kaba a wuyanta. Wannan mutum Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba ɗansa ƴaƴansa guda biyu sun aura saboda zumunta, amma da musulunci ya zo aka saukar da wannan sura, to sai matar Abu Lahabin sai tana ce Muhammadu ya samu a waƙa, mu ma za mu sa shi a waƙa. Sai ta faɗin miyagun maganganu, tace sai suka ce to ƴaƴansu su saki ƴaƴan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai suka saki ƴaƴan manzon Allah din, su ne waɗanda sai na Usman ya aura ɗaya bayan ɗaya.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Lokacin da kafirai suka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna cewa shi kai kowa yana da dodonsa, wai suna tsammanin Allah ɗin nan wani dodo ne. Akwai masu dodon azurfa, akwai masu dodon zinariya, akwai masu dodo iri-iri, kai kuma naka na menene? Na menene? Na zinariya ne ko na azurfa ko na menene? Allah ya ce ka gaya musu qul huwallahu ahad, ka ce musu Allah shi kadai ne. Qul huwallahu ahad Allahu samad, Allah ɗin shine wanda kowa yake neman buƙata a wurinsa. Lam yalid wa lam yulad, bai aihuwa ba aife shi ba, wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Shi huwatu zati, Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kadai ne Allah yake gaya masa huwa ahad, ahadiyatu zati. Manzo Allah shi kadai ne yake da ikon zama ahadiyatu zati a cikin ahmadiyarsa, domin tsakanin haƙaramin ahadu da daldin ahadu, in ka sa farkon sunan Muhammadu min jaye, abin da zai fito sai Ahmadu zai fito. Ahmadu shine babban sunan manzon Allah a fadan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya musu ƙara musu bayani, wa ilahukum ilahun wahid la ilaha illa hu ar-rahmanur rahim. Ai ba Allah na ni kadai ba ne, Allahn kowa da kowa ne, Allahn komi da komai. Wa ilahukum, Ubangijinku, ilahun wahid, Ubangiji ne guda ɗaya, shine mai sama mai ƙasa mai komi mai kowa mai komi mai kowa shi kadai.
Wa ilahukum ilahu wahid la ilaha illa hu, babu wani abun bauta da gaskiya da cancanta sai shi. Ar-Rahmanu mai gama kyauta a duniya, Ar-Rahimu mai kebance mu'minai kyauta a lahira. To da yake qul huwallahu ahad, Allahu samad, Allah ɗin nan shine as-samadu wanda komai yana buƙata wajensa, shi ko baya da buƙata subhanahu wataala. Lam yalid bai aihu ba, wa lam yulad ba haife shi ba, wa lam yakul lahu kufuwan ahadun, ahadun wani ba wanda ya zama kufuwan kini gare shi, lahu a gare shi subhanahu wataala.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد.
قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. يا رسول الله، manzo Allah ya kowa Madina, abokan gabansa Yahudawa ba sa son zaman sa Madina, to suna da sihiri, sai abin ya zama istijraji, suka yi masa sihiri, sai ya zo baya jin daɗin jikinsa, baya jin daɗin jikinsa sallallahu alaihi wasallama. Sai Allah ya sauka masa da surorin nan guda biyu wanda za mu karanta, qul a'udhu bi rabbil falaq da qul a'udhu bi rabbin nas. Falaqin tana somawa, qul ga ya musu ya rasul ga kowa da kowa, a'udhu bi rabbil falaq, ina neman tsari da Allah ubangijin falaki, min sharri ma khalaqa, ina neman tsari gare shi ya tsare ni daga dukkan sharrin da ya halitta, domin kowane abu shi ya halicce shi, da alherin da sharrin duka shi ya halicce su. Wa min sharri ghasiqin idza waqaba, da sharrin dare lokacin da yayi duhu, Allah ka kiyaye ni. Wa min sharrin naffasati fil uqad, Allah ka kiyaye ni sharrin masu tofa kulli su kulla, su tofa kulli su kulla, su sihiri, Allah ka kiyaye ni sharrin su. Wa min sharri hasidin idza hasad, Allah ka kiyaye ni sharrin mai hasada lokacin da ya hasada. Ita hasada ita aka fara wa Allah sabo a sama, da aka dawo duniya kuma da hasada aka fara masa sabo. Wato da girman kai da hasada su ne babban abin sabo da ake wa Allah. Akwai wata hikaya da ake cewa wa min sharri hasidin idza hasad, wani bako ya je sai ya samu nasara, ya samu shiga wajen sarki. Sarki yana kiransa yana hira da shi. To sai waziri yayi ya ji tsoron wannan bako kar ya karɓe masa matsayinsa wajen sarki, ya zai iya raba shi da wannan bako? Yayi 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 bai samu dama ba. Sai ya gaya bakon, bakon ku a gidansa aka saukar da shi. Ya gaya wa bakon, ya masa abinci, sai ya sa masa tafarnuwa. Da ya ci tafarnuwa sai ya dace, na mance in gaya maka kai mai hira ne wajen sarki, sarki baya son ya ji warin tafarnuwa, na manta, amma in ka je ka sa hannun riga ka rufe bakinka in za ku yi magana. Sai ya je wajen sarki ya gaya masa, baƙon nan da kake hira da shi yana faɗa mutanen gari wai bakinka yana wari, ka dame shi da warin baki, amma kai nesa da shi, idan ya zo zai maka magana, ya zo ya haɗa ka a gari wai bakinka yana wari, amma kai kana so kai hira da shi. To da baƙo ya je sai ya ɗauki hannun riga ya rufe bakinsa wajen sarki. Sarki ya ce to ashe abin da waziri ya faɗa min gaskiya ne, har yana rufe hancinsa kada ya ji warin bakina, to zan yi maganinsa. Nan da nan sarki sai ya jawo takarda ya rubutu, a kai shi gari kaza, a kashe shi, a feɗe shi, a zuba kaikai, a dawo min da shi. Shikenan sai aka ba shi takarda. Da aka ba shi takarda ya fito ƙofar gida sai ya tadda waziri. Waziri ya san sha'anin sarki, idan ya rubuta takarda wato wata babbar kyauta za a bayar, in ko wani abu ne daban sakatare ne yake rubutawa, amma in da ya rubuta da hannu wata babbar kyauta za a yi. Sai waziri ya tambaye shi wa ya rubuta takarda? Yace sarki ya rubuta ni ya aike ni gari kaza. Yace a'a, tunda yake kai bako ne ni zan karɓe ka. Sai ya ce a'a, Ai ni aka aika ba kai ce, a ai kai bako ne, kai bako ne. Yayyai dai har ya ƙwace takarda a hannun bako, shi waziri maza ya tafi garin. Da aka buɗe takarda aka gani, sai sarki ce ina sarkin dogarai, ka zo ka cika aikin sarki. Sai ce menene? A sarki ya ce wanda ya kawo takardar nan duka a sare shi, a kashe shi, a zuba kaikai cikin cikin sa a mayarwa sarki. Ya ce wallahi ba ni aka ba takardar ba, wallahi ba ni ne aka ba takardar ba. Tabu dai ya ce wanda ya kawo takarda, kuma kai ne kawo takarda. Sai aka kashe shi, aka zuba kaikayi a cikin cikinsa, aka mai da shi. Da aka mai da shi, sarki ya duba sai ya ga fiska ba ta bako ba ce, fiska ce ta waziri, ba ta bako ba ce, ta waziri ce. Sai ya ce a dubo mini bakon nan da ya saukar da shi gidan waziri yana nan. Suka ce kwana biyu dai ba maganin sa. Aka je aka samo shi. In ɗauki hannun riga in ɓoye bakina kada sarki ya ji warin tafarnuwa. Abinda muka yi da shi kenan. Sai sarki ya ce alhasadu ailun yaqtulu alhasida qabla al-mahsudi ilayhi. Amma sun hasada da adalci ake. Hasada tana kashe wanda ya yi ta kamun ta kashe wanda aka yi wa. Saboda haka mutane su nisanci hasada. Duk bala'o'in da suke samuwa saboda hasada da girman kai yawanci suke samuwa. Wa min sharri hasidin hasada, Allah kiyaye mun sharrin hasidi idan hasada.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. قل يا رسول الله، ka faɗa wa duniya, ka ce a'udhu bi rabbin nasi, ina neman tsari a wurin ubangijin mutane, rabbin nasi, ina neman tsari a wurin malikin nasi, sarkin mutane, Allah kenan. Ka ce kana neman tsari a wurin ilahin nasi, abin bautawan mutane. Menene ake neman tsarin nasa ne da waɗannan sunaye duka? Min sharril waswasil khannasi, saboda Allah ya kiyaye ni da sharrin Iblis shaitan mai yin waswasi yana nokewa. Anan wa'ancan bukatu da yawa ne, amma suna ɗaya ya ishe su, shi da rabbul falaki. Amma nan buƙata guda ɗaya ce da yake ta shafi sharrin shaitan, duk sharrin shaitan da yake yi da ikon Allah, to sai aka kawo sunan rabbu, aka kawo sunan maliku, aka kawo sunan ilahu. Wannan kuma yana nuna mana tartibin rayuwar ɗan adam. Rayuwar ɗan adam, wato rabbin nasi, Allah mai tarbiyyantar da mutane, ya ɗauki abin da ba komai ba ne ya girmama shi, ya mai da shi wani abu, shine rabbu. Shine misalin a ɗauki jami'i a mai da shi ɗan adam, a ɗauki ƙaramin almajiri a mai da shi babban malami, a ɗauki ƙaramin talaka a mai da shi attajiri, saboda tarbiyya. To a ɗauki ƙaramin almajiri mai karatu da allo, in ya gama karatunsa da allo, to sai a miƙa shi gaba ya koma malikin nasi, ya ajiye allo sai ya ɗauki takarda, yana takarda, yana rubutun takarda, ya rubuta ƙur'ani da ka, in ya gama ya faɗa cikin ilimi, nan ma ta karatun takardu ɗin. Idan ya tsufa sai ya koma ilahin nafi, ya ɗauki tarbi ya koma masallaci. Wato shine Islam, iman, ihsan, rabbu, maliku, ilahu. Saboda haka ne nan dai mun iso ƙarshen surar nan, wadda ita ce ƙarshen Alƙur'ani, amma kuma annabi ya ce in an sauka a sake tashi, in an sauka a sake tashi. Alhalul murtahi shine yanzu za mu soma. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Dukkan godiya ta tabbata ga Allah rabbil alamina, ubangijin talikai duka. Wal alamu ismu ma siwa dayani min naw'il a'rad wal ayani. Alam duk abin da ba Allah ba shine alam, ko menene alam, alamar Allah kenan mai halitta ga halittu. Alhamdulillahi rabbil alamin, godiya ta tabbata ga Allah ubangijin talikai, arrahmanir rahim, wanda ya gama kyauta a duniya, ya gama kowa da kowa a kyauta a rahamaniya. Arrahimi, wanda ya keɓance muminai da kyauta a lahira. Domin shi Allah Ubangiji tabaraka wa ta'ala da ya zaɓi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ya zaɓi dukkan annaba tare da shi, ya zaɓi sahabbai tare da shi da magadansu waliyai da ya zaɓe su, sai ya ce walar da wada halil anami, wannan ƙasa na halicce ta ne na shimfiɗa ta don talikai na. Annabi shi ne sayyidul anami, shugaban talikai. Sai Ubangiji yake huwallazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an, duk abin da yake bayan ƙasa na yi shi ne domin ku ƴan adam. Amma cikin ƴan adam akwai wanda Allah ya ce ya la'ance su ne kafirai makiya annabi. A wani wuri sai Allah ya ce kul man harrama zinata Allah allati akhraja lil ibadi wa tayyibati min ar-rizqi. Ga yawa duniya wa ya haramta kayan jin daɗi a duniya da arziki da jin daɗi da mulki na jin daɗi da arziki na jin daɗi da lafiya ta jin daɗi, wa yace na hana? Ban hana ba, sai dai komai yana da gejinsa, inda in an wuce wurin zai zama cuta. Sai na kan ce tilka hududullahi fala ta'taduha. Daga nan yace qul man harrama zinatallahi akhraja lil ibadi, wanda Allah ya kawo duniya don bayinsa, wa tayyibatu min rizqi, da arziki mai daɗi, wa ya haramta? Ban haramta ba. Qul hiya, ga ya musu, hiya lillazina amanu fil hayatid dunya. Ai kayan jin daɗi da aka kawo duniya ma ba a kawo don kowa ba sai don muminai. Khalisatun yawmal qiyama, wanda in an je lahira kam su kadai ne masu rahimiyya, rahamaniya ta kowa da kowa ne, amma domin su aka yi, amma an je lahira su kadai ne. To anan sai abin ya buga misali kamar babban mutum ya babban bako masoyinsa, shi babban mutum komai ya ishe shi, babban bakon da ya zo sai ya sa aka yi masa yanke-yanke, aka yi kayan keke da kayan shaye-shaye, ya masa dina, kowa da sunansa aka sa masa a gabansa, aka ci aka gama, da bakon da abokan zuwansa duk sun ci ya ishe su, da wanda ya gayyan da waɗanda ya gayyato sun ci ya ishe su. To sai aka ce to wannan abinci da yake yana da yawa a nemo almajirai, aka nemo almajirai ma suka ci ya ishe su ya saura. Aka ce kai a nemo dukkan mamakin abinci, aka yi yawo a gari aka samu masu yin abinci suka ci suka ci, su ma suka rage sauran. Sai ake to yanzu kan sai a je a zubar a juji. Da aka kai juji aka zubar, sai aladu suna ci, karnuka suna ci, agwagi suna ci, kaji suna ci, kadangaru suna ci, su ma domin su aka yi ba domin su bari. To shi ne shi wanda ba musulmi ba a jujin Allah yake cin abinci, a kwatamin Allah yake shan ruwa. To wannan kenan, wane ne aka ce aka yi masa wannan gata? Mai bin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wanne ne aka yi masa wannan mugun suna da tsinuwa? Makiyin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah tabbatar mana da soyayyan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah tabbatar mana da soyayyan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ar-Rahmanir Rahim, Maliki yawmiddin. Allah shine sarki kowane lokaci, amma ranar tashin kiyama an rushe mulkin duniya, ba a riga an yi hisabi an naɗa mulkin lahira ba. A lokacin shi kada yake kirari limanil mulkul yawm, limanil mulkul yawm, lillahi alwahid alqahar. Saboda haka ake ce masa maliki yawmiddin, sarki ranan tashin kiyama, ranan sakamako. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ya Allah, kai kadai muke bauta, ba mu hada maka komai. Wa iyyaka nasta'in, wajenka kadai muke neman taimako. Ihdinas siratal mustaqim. Allah ka shiryar da mu babbar hanyar nan madaidaiciya ta annaba da siddiqai da shuhada da salihin wanda kai musu nima. Allah ka kiyaye mu hanyar al-maghdubi alaihim yahudawa waladdallin, kar ka shigar da mu hanyar waɗanda suke batattu. Allah ya kiyaye mu hanyar waɗanda aka yi fishi da su. Allah ya kiyaye mu hanyar batattu. Allah ya ba mu hanyar ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. ذلك الفضل من الله وكفى بالله عليما. Alhamdulillah, nan muka zo iyaka na wannan sauka ta wannan shekara, saukan mu ta biyu kenan cikin shekara 27 nake tsammani. Alhamdulillah, mun gode wa Allah. Wannan yana nuna ƙarfin musulunci. Kowa ya ga wannan taro yana nuna ƙarfin musulunci da isan Alƙur'ani. An taru don Annabi, don Alƙur'ani sallallahu alaihi wasallam. Don Annabi aka taru a nan, don Alƙur'ani aka taru a nan. Wannan ya nuna ƙarfin musulunci. Ba wanda aka aika masa da kuɗin mota, ba wanda aka bashi masauki ko aka bashi abinci ko abin sha. Don Allah kurum aka zo. Allah saka muku da alheri. Allah saka muku da alheri. Muna godiya wa mutanen da suke taimaka mana kullum dare da rana, rani da damana. Allah ya taimake ku. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallama. Duk wanda suka mana taimako ko suke mana taimako, Allah ya taimake su. Waɗanda suka biya kuɗi aka sa wannan karatu a rediyo da wanne da wanne. Muna godiya wa mai girma gwamnan jihar Zamfara, gashi yana tare da mu, da kuma mai girma gwamnan Kaduna, shi ma wakilansa suna tare da mu. Muna godiya wa gwamnan Borno wanda ya aiko wakilansa masu ɗaukan talabijin, shi ma Allah saka masa da alheri. Masu ɗaukan talabijin na suna nan.
Muna godiya ma kamfanin AIT na talabijin wanda yake nuna yanzu kai tsaye.
Muna godiya wa
kamfanin AIT.
Kamfanin AIT, Allah saka musu da alheri, Allah ɗauka lamarinsu, Allah ba su lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Muna kira, muna godiya wa Federal Radio da talabijin, hukumar talabijin da hukumar 'yan sanda da hukumar security. Muna musu godiya ƙwarai da gaske, da masu zuwa suna ɗaukan karatunmu da masu watsawa, Allah saka musu da alheri. Duk wanda ya taimako cikin wannan, muna godiya wa Sarkin Zazzau wanda yake kula da sha'aninmu. Allah saka duk wanda ya taimako a cikin wannan lamari, Allah saka mu alheri. Allah kiyaye mana addininmu, Allah kiyaye mana ƙasarmu, Allah ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Ya jama'a musulmi, mu ci gaba da addu'a, mu ci gaba da addu'a, mu haɗa kanmu, mu ci gaba da addu'a, mu haɗa kanmu, mu haɗa kanmu, mu nuna ƙarfinmu, ba don mu cuci wani ba, don mu ƙwaci haƙƙinmu. Allah taimake mu, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallama, mu haɗa kanmu, amma mu haɗa kanmu dukkan musulmin Najeriya, dukkan musulmin Najeriya mu haɗa kanmu mu zama abu ɗaya ƙarƙashin la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amma ina baƙin cikin gaya muku, akwai wani mutum mai tafsiri a Sultan Bello wanda shi kullum zagin mu yake muna wai mu kafirai ne, bayan ko an yi sulhu. Mun gode wa gwamnan Kaduna Makarfi, Allah ya saka zai. Wannan mutum mai tafsiri Sultan Bello, akwai lokacin da muka haɗa kai dukkan mu gaba ɗaya, mutanen musulmi gaba ɗaya, ba tare da lura da wasu ɗariƙu ko wasu ƙungiyoyi ba, muka haɗa kai a nan Kaduna, muka yi mitin, muka je wajen mai girma gwamnan Zamfara ya tara mu, muka yi mitin, muka yi sulhu, muka zauna lafiya. Muna shirin za mu je mu irin wannan taro a Kano, mu yi shi a Bauchi, mu yi shi a wani state. Da wannan mutum ya dawo sai ce shi bai yarda a haɗa kai ba. In za a haɗa kai sai masu kyalle sun keta kyallen sun jefar, sai masu ganga sun jefar da gangan su tukuna haɗa kai. Wato wai masu kyalle ƴan Tijjaniya, wai masu ganga ƴan Kadiriya. To ina shaida muku, za a gyara rijista, kowa ya fito a gyara rijistarsa, kuma lokacin jefa ƙuri'a kowa ya fito a jefa masa ƙuri'a. Kuma mun riga mun yi sulhu har da ƴan Izala, amma banda na Sultan Bello, banda shi, ba ruwanmu da shi, ba ruwanmu da shi, ba ruwanmu da wanda yake da ruwa da shi. Domin yana ce mu kafirai ne, har yanzu bai daina ba. Saboda haka Shehu Ibrahim yana cewa, inna nulayinu taratan wa idza nasulu tahattakat astar kulli yabani. La la nulayinu man yasubbu tariqana fa yakhbuzu muqwali lisani. Mu haɗa kanmu, in lokacin jefa ƙuri'a yayi, mu jefa ƙuri'a wa waɗanda za su amfane mu. Ƙuri'ar ka wuƙarka, ko kuma wanda zai yanka ka ya ci, ko kuma wanda zai yanka maka ka ci. Ku kula da ƙuri'ar ku. Mu haɗa kai, mu haɗa kai, mu zaɓi shugabanni mutanen kirki. Allah ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali.
Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Lokaci ya kusa, lokaci ya kusa. To alhamdulillah, kun san dai halin da muke ciki a duniya yau. Mu musulmi an samu a gaba, duk duniya ta samu a gaba, wai sunan mu wai terrorist, amma sun gyara maganan daga baya. Bush ko kwanan ba Bush ya kira taron shan ruwa a gidansa na musulmi, ya kira taron shan ruwa a gidansa na musulmi. Shi Bush yana cewa shi ba yana faɗa da musulmi bane, ba yana gaba da musulmi bane, yana faɗa da terrorist wahabiyawa wanda ba su bar musulmi ɗan uwan sun zauna lafiya ba, ba su bar Yahudawa sun zauna lafiya ba, ba su bar Kirista sun zauna lafiya ba. Yace wahabiyawa su ne terrorist, in ji Bush. Saboda haka masu kafirta musulmi, masu hana zaman lafiya, duk inda muka gane su ba za mu haɗa kai da su ba, amma waɗanda muka haɗa kai da su muka yi sulhu da su, su sun san mun yi sulhu da su. Mu ta ƙoƙari, ai ta addu'a, ai ta addu'a, ai ta addu'a, Allah ba mu lafiya da zaman lafiya. Sannan kuma kamun mu sauka muna kiran duk wanda bai shiga ɗariƙar Tijjaniya ba mai ƙoƙari ya shiga ɗariƙar Tijjaniya. Duk wanda bai shiga ba ya shiga. Abin da ake yi cikin ɗariƙar Tijjaniya, istighfari wanda Allah ya umarni da shi, har wanda baya zunubi annabi. Mu yana ga mana astaghfirullah, yana ga annabi kuma astaghfirullah wastaghfirhu. Abin da yake bayan wannan sai salatin annabi. Allah da ake wa ibada shine ya fara yin salati, ya sa mala'ikun sai ya kira mu'mini. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Sannan sai la ilaha illallah, wanda musulunci gaba ɗaya baya yi sai da la ilaha illallah. Amma shi wannan na Sultan Bello ya ce wai za su zaɓi shagabanni na kirki wanda za su cire kyalle a masallatai, su cire ganguna a masallatai. Wai za su haɗa kai su zaɓi mutanen kirki, a kwashe ganguna a masallaci, a kwashe kyallaye a masallaci, a bauta Allah shi ɗaya, in ji shi. To ya shiga, ya shiga, ya shiga ya takara da kansa mu gani mana. Ya ga ƙuri'a nawa zai samu a cikin mutanen sa, ba sa son su balle sauran mutanen mu. A duk mai son ɗariƙar Tijaniya, ku ɗaga hannu a ba ku ɗariƙar Tijaniya. Duk wanda ya shiga ba, to wanda ya shiga zan masa tajdidi, wanda bai shiga ba ko yau zan ba shi ɗariƙar Tijaniya. Ɗariƙar Tijaniya Allah yana son a yi, yana son mai yi. Ya ce inna Allah yuhibbu tawwabina, Allah yana son masu tuba. Sannan ya ce wazkuri ma rabbika bukratan wa asila, ka ambaci sunan Ubangijinka safe da yamma. Yace inna hadhihi tazkira faman sha'a attakhadha ila rabbi sabila, amma ba dole ba, wanda ya ga dama ya ɗauki wannan hanya har zuwa Allah ubangijinsa. Saboda haka yana cewa wazkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifatan wa duna jahri min al-qawli bil ghudwi wal asali wa la takun min al-ghafilin. Kai ta zikirin Allah Ubangijinka safe da yamma, ba kar ka mai da kanka cikin gafirai rafkarannu wanda ba sa zikirin Allah. Yana cewa sirna saka ma allazina yad'una rabbahum bil ghadati wal yuriduna wajha wa la ta'du aynaka an turidu zinata al-hayati dunya wa la tuti man aghfalna qalbahu an dhikrina tabawa wa kana amruhu furra. To duk wanda ya ji wannan zan ga masa sharadi, tariqa Tijani an shiga ba a fita, ba a fita, kuma ba a hada ta da wata ɗariƙa. Ɗariƙu wale 313 ne, amma ba a haɗa Tijjaniya da kowace ɗariƙa, ita kaɗai za a riga. Sannan kuma ba a zuwa ziyaran waliyai sai wanda suke cikin ɗariƙa. Duk waliyan Allah muna son su, muna ganin girman su, amma ko gidan babban mutum ka sauka, ka sauka gidan wazirin Zazzau ka fi ƙarfin kai bara, balle gidan Shehu Tijjani. Ko gidan wazirin Zazzau ka shiga ka sauka ka fi ƙarfin kai bara, balle gidan Shehu Tijjani. Saboda haka ne ba a ziyara ba, duk waliyai muna so su, muna girmama su. Kuma kulawa da sallah da yin ta cikin jama'a, ɗariƙar kar a ba kowa sai musulmi, wanda ba san inda yake sallah ba san wane ne ba. Saboda haka aka sa sharadi, dole sharadi yin sallah cikin jama'a in jama'a ta samu, in ba ta samu ba to kai kai kadai. Girmama iyaye da yin biyayya gare su sharadi ne. Yin jam'in wazifa da jam'in zikirin juma'a sharadi ne. Wazifa shi lazimi gashi na fila Qur'ani, Ubangiji yana cewa wazkur rabbaka fi nafsika, ka ambaci sunan Ubangijinka kai kadai. Mu masu lazimi ba ma yin jami'i. Wazkur rabbaka fi nafsika kai kadai, tadarruan wa khifatan.
Ka sa ladabi, ka sa tsoron Allah in kana yi. Saboda haka sai mun yi alwala muke soma lazimi, ko ba ma magana sai tadarru'an wa khifatan wa duna jahri min alqawli, ko ba a bayyanawa, bil ghuduwwi wal asali, kuma a yi safe da yamma. Wala takun min al-ghafilin, kar ka mai da kanka cikin rafkanannu wanda ba sa zikirin Allah. Wannan lazimi kenan. Wazifa kuma, ya ayyuhal ladina amanu zkurullaha zikran kaseeran wa sabbihuhu bukratan wa asilan. A cikin hadisi ya zo, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, idza marartum bi riyadil jannati farta'u, qalu ma riyadul janna, qala hilaqu zikr. Idan kun wuce ana kiwo a dausayin aljanna, ku shiga ai kiwon da ku. Aka ce nan dausayin aljanna sai inda aka yi fage fage ana zikirin Allah, shine wazifa. Saboda haka mu abin da muke yi duka zikirin juma'a kuma gashi a cikin suratul juma'ati. Saboda haka abin da muke yi duka mu muna da hujja a cikin Qur'ani, sai dai abokan jayayyan mu ba su yi karatu ba. Mutum ɗalibi bai yi karatu bai san kowanne ka'idodin musulunci ba, ya wuce gaba ya ce ya fi malamai duka, yana kafirta mutane. To wahalan mu kenan da waɗanda ba su yi karatu ba. Yace babu ba ɗariƙu a musulunci, ba a san ɗariƙu a musulunci ba, gaskiyarsa bai sani ba, tunda bai sani ba tambaya mana, fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamuna. In an shiga ba a fita, ba haɗa ɗariƙa Tijjaniya da wata, ba ziyarar wasu wale da suke cikin ɗariƙa, za a kula da sallah cikin jama'a, za a girmama iyaye, a musu biyayya, jam'in wazifa, jam'in zikirin juma'a in an samu yan uwa, ba a shan taba. Lokacin da Shehu Tijjani ya sa wannan sharaɗi, malamai suka ce wai ya haramta halal, ya haramta halal. Allah da ikonsa, Allah yana so ya bayyana karamar Shehu Tijjani a ƙarshen zamani. Yanzu duk duniya in ka je gidan mai, za ka ga an rubuta "No smoking, no smoking, no smoking." Ba muƙaddami ne ya rubuta ba, karamar Shehu Tijjani ta bayyana. Ba za a ce no sata, no neman mata, no shan giya, no fashi da maka, no smoking. Sannan kuma a ƙara tsoron Allah don a ji daɗin bin umarninsa, a nisanci abubuwan da ya hana. Waɗannan sharuɗa duk wanda ya ji su ya yarda, duk inda yake, na ba shi ɗariƙar Shehu Tijjani, ko ban samu hannunsa na karɓa ba. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Na ba ku ɗariƙar Shehu Tijjani wanda kuke ciki, kuma na jaddada muku ɗariƙar Shehu Tijjani. Allah ya amfane mu, Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mana ƙasar mu, Allah ba mu lafiya da zaman lafiya. Ku kwantar da hankali, banda faɗa, banda tada hankali, banda tada hankali. Za a sa mutane, za a nemi mutane su yi faɗa a ƙasa don a samu biyan wata buƙata. To kar ku yarda ku yi kowace fitina. Ku yi ta addu'a daga nan har a yi zaɓe a yi lafiya, har bayan zaɓe ma zauna lafiya. Allah ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah ji kanmu, Allah ji kan iyayenmu da iyayen iyayenmu da malamanmu da malaman malamanmu. Allah ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kiyaye musulmin duniya gaba ɗaya. Allah ya kiyaye musulmin Najeriya. Allah ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ya mana maganin masu neman kashe mu. Allah ya mana maganin masu neman karya mu. Masu neman karya mu Allah ya karya su. Masu neman danne mu Allah ya danne su. Allah ya taimaki musulmi da musulunci. Allah ya taimaki masu taimakon musulunci. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah lalata masu neman lalata musulunci. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Nan ne muka zo iyaka. Allah sa haka muku da alheri. Duk wanda suka zo nan Allah ya biya musu buƙata. Abinda kowa ke nema Allah ya ba shi. Allah ku koma gidajen ku lafiya. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Albarka Annabi. Allah ba mu lafiya da zaman lafiya. Ko hanyar gida, kowanku ya karanta hasbunallahu 450 50, kuma ya karanta laqad ja'akum 66 ko hanyar koma gida, da nufin Allah ya sa ƙasar mu ta zauna lafiya, Allah biya mana buƙata, ya zaɓa mana shugabanni mutanen kirki, masu son addini, masu taimakon addini, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hasbunallahu 450 50, laqad ja'akum 66 shida. Allah ya taimake mu, Allah biya mana buƙata. Duk mai wata buƙata sa Allah biya masa. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bakin mu wanda gwamna Maiduguri ya aiko su, Allah sa su koma gida lafiya, su isar mana da godiya wajen mai girma gwamna. Allah ba mu lafiya da zaman lafiya. Mun gode gwamnan Zamfara, Allah saka da alheri, ka karrama mu. Mun gode gwamna Makarfi, ka aiko wakilanka. Mun gode sarkin
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.